Ƙasar mu ta faɗo wani yanayi, ana zaman lafiya. Bugu da ƙari, gabas da yamma abinci bai samuwa.
Ƙasar mu ta faɗa wani yanayi, ana zaman lafiya. Bugu da ƙari, gabas da yamma abinci bai samuwa.
To, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri da muke tattauna yanayin da ƙasa take ciki. Kuma har yanzu muna tare da Maman Fati. Maman Fati, a wancan interview da muka yi da ke, kin ce mana za ki mana ƙarin bayani ta yadda wannan matsin rayuwa da aka shiga a ƙasa ya janyo ma tarbiyyar ana yin yana cikin dalilan da ake amfani da shi ma ake ƙara ɓata tarbiyyar 'ya'yanmu. To, ban sani ba, Maman Fati, ta ya abin ya faru kamar yadda kika faɗa min wannan bayani?
To, masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda ne ma bayani, zan ma magana akan yanayin da muke ciki ya janyo har tarbiyyar 'ya'yanmu tana lalacewa, musamman mata. Saboda yanayi ne wanda yanzu ya kai yarinya tana zaune a gidansu, za ta iya yiwuwa mai ƙoƙarin ta tsare wa kanta mutunci ne da kuma tsare nata na iyayenta. To, matsi ya janyo babu yanda za ta yi har sai ta kai ga ta fita ta yi aikatau. Don majoratin iyaye fa ba don ransu yana so suke tura 'ya'yansu su je su yi sana'a ba. In dai kana da yanda za ka yi, to kana son ka killace ɗanka yanda kowa ya killace nashi. To, rayuwar ce ta yi mana tsada yanda abun ba zai yiwu ba. Kamar yanda na ce ma, yanayin da ake ciki a ƙasan nan ya janyo har tarbiyyar 'ya'yanmu ya taɓa. Wannan abu ne wanda ya faru. Na gani, na san yarinyar, na san mutumin da ta faɗa. Su duka ba wanda ban sani ba, tun daga kan uwarta har uban shi da ya mutu. Kuma haka zalika har shi wanda ya nemi ya lalata mata rayuwa. Abin da zai baka takaici idan aka fito da gundarin maganar, wanda ya nemi lalata yarinyar zai fa iya ba da ita, tunda aminin ubanta ne. Kowa ya san su tare da baban yarinyar. To, sai ta kai wancan baban yarinyar Allah ya mai rasuwa. Ita uwa tana ta kaba. Ga ƙaninta a cikin gida ba shi da lafiya. To, sai ta ce, aha, wai ta tafi gurin wannan ƙanin mahaifi nata da zumman ya taimake su. Aminin mahaifin can nata, eh, sai ta je akan ya taimaka musu a yanayin da ake kai da abin da za a ci. To, a zahiri ba a rasa na Allah, daga yaran har manya har kuma su ƙananun yaran da Allah ya ba mu, don ya danganta da irin tarbiyyar da kika ba ɗanki. Idan har kin ba ɗanki tarbiyya ta gaske, insha Allahu Allah zai dafa miki shi akan duk inda yake, Allah zai sa miki ido akan shi. To, sai ta tafi gurin wancan abokin mahaifinta da zummar ya bata wani abu daga taskar da Allah ya yi mai. Sai ya nuna shi ba zai ba da wani abu a tare da ita ba, sai ya yi ta'ammali da ita. Bi ma'ana sai ya lalata wannan yarinya. Tare suke da mahaifinta, kuma kowa ya san tare suke. Wanda abin da za su ci, idan za a shekara nawa ana karɓa a gurinsa, wallahi ya fi ƙarfin abin. Allah bai ba shi ikon yayi wannan aikin ba, sai ya yi ƙoƙarin lalata waccan yarinyar sannan ya ba ta wani abu. Ya ilahi, ya manta da cewar shi ma yana da 'ya'ya. Ta tambaye shi ga abin da take so.
Ya ce sai ya lalata ta zai bata. Da ta tashi sai ta juya gurin uwarta. Ya na ga kin daɗe a waje? Eh, na fita ne na je gidan wani, amma bari in je waje. Ta fice da zummar ko yaya ne ta nemi wani abin da za ta yi matsayin aikatau. Ƙoƙarinta dai a samu a rufa wa yadda za a yi asiri. Ta fito gaban layinsu sosai, sai ta gamu da wani ya fito shi ma babban mutum a mota. Sai take tambayar shi don Allah ya taimaka mata ga halin da suke ciki a gidansu. Sai ya ɗauko naira 20,000 ya nuna mata. Gata. In tana son wannan naira 20,000 to ta zo gata zai bata, amma ga buƙatarsa. Yarinya ta ce a'a ba ta so. Shi ma ya wuce ya tafi. To, abin da ya faru a wancan, ta baro wancan sai ta ga wayannan matasa suna zaune. Sai ta yi sallama a gurin. Sai take ce da su za ta je Zaria don Allah a taimaka mata da kuɗin mota. A baki kuɗin mota, eh to mu je tasha. Da suka tafi ta ga da gaske tafiya za a yi. Sai ta suka tau take ce mai ni da ba Zaria zan je ba. Har ga Allah ni 'yar Rijiyar Lemo ce. Amma kaji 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 dalilin da ya sa na fito. Sai ya ce da ita to shi gaskiya an haka ne shi baya da abin da zai bata. Amma yana da kuɗi kaza, ga abin da yake buƙata da ita ya zo ta je ta ya bata wa'annan kuɗi. Yarinya sai ta fashe mai da kuka. Tana kuka tana kuka ta juya za ta tafi sai wani mutum ya yi mata magana sai ta a kar ta tafi, ta zo ta zo ta zo. Ya sake kiranta ta dawo. Ya na miki magana kin ce ga abin da kike buƙata, na ce miki ga abin da za a yi, ke kuma kin zauna kina kuka. To ai yanzu na in kika tafi kamar wani abu ne zai taso. Sai ta ce kafin kai kaga na tambayi wani abin da ya kawo kenan, wani ma na koma tambayar shi, kai ma gashi yanzu na tambaye ka. Ya ilahi, idan ƙanwarka ce ni, kai za ka yarda da haka ko kuma za ka bari wani ya ci mutuncin 'yar uwarka haka? Sai ce da ita a'a, amma don Allah ki yi haƙuri. Ni yanzu ba ni da abin da zan baki, amma insha Allahu zan sa a taimake ki. Mu je. Suka tsallaka da ita gurin mai abinci, ya sai mata abinci, tana cin abincin tana kuka. Tana ci tana kuka, mai abincin ta yunƙura za ta yi mata magana. Sai ya ce mata ya haƙuri rabu da ita, mutuwa aka yi musu ne. Ce to. Suka gama sai ya ce na gaya miki zan sa a taimake ki. Mai gidana baya nan, yana Abuja. Amma yanzu idan na kira shi zan ce mai ke 'yar jam'iyyar mu ce, tare da ke aka yi ɗawainiya aka yi wahala har aka kai gacin da ake kai. Don haka ga buƙata ta taso shaf shaf yanzu a yi a gama abin da za a yi. Ya ce to. Nan take ya kira mai gidan nasa cikin hikimar Allah da Allah ya kawo ƙarshen gaɓar abin. To sai yake tambayar shi yanzu shi baya nan, ai kuwa dai dole yanzu kaza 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 dole za a yi. Cikin hikimar Allah da jan hankali da waye dai mai gidan nashi ya turo naira 100,000. Sai tambayi yarinya ya za a yi da wa'annan kuɗi da mai gida ya turo. Ta ce a'a, ai ta hannunka ya zo, kai ka san duk yadda za ka yi da su. Ni dai buƙata ta ka bani in je in kau da waccan matsalar ta cikin gida. Sai ce wallahi ke aka ba ke za a ba. To a nan akwai wacce suka ɗauka suke ba da shawarwari akan abubuwa. Ya zo ya same ta, to maman Fati ga abin da ya faru ga kuma abin da ake ciki, ga kuɗi an turo mana naira 100,000, ya za a yi da su? Ce to ba kin ce kina sana'a ba? Eh. Na ce to fasa kuɗin nan uku, ɗauki 40 ka ba su a matsayin kayan abinci. Ya je ya sai musu shinkafa, ya auna musu gari, ya sai musu siga. Ya ɗauki wannan naira 40,000 ya bata, wai naira 30,000 ta riƙe, tunda ta ce awara take yi yarinyar. Ya bata wannan naira 30,000. Aka tafi da 30,000 aka danƙa wa uwarta.
Aka ce ta riƙe su yi jari. To lokacin da ya shiga gidan, sai ita uwar take maida mai raddin waccan maganan da ya yi wa 'yar. Wance, ya kika tafi kika je kika daɗe a waje? Sunan yarinyar Badi'a. Wance, ya kika je kika daɗe a waje? Allah shi ne shaida, in ba dan har ga Allah, wallahi duk inda kika je ina da garanti a kanki, sai zargi ya shiga tsakanina da ki. Ya za ki fita tun lokaci kaza sai yanzu za ki dawo? Irin haka ki daina yi, saboda mai rayuwa ba ta da tabbas. Idan ni ina da garanti a kanki, duniya ba haka za ta kalle ki ba. Duk abin da za ka yi, ba ka rasa masoyi, ba ka rasa maƙiyi. Kuma shi mutumin da zai jefe ka da sharri, ba sai ka saurare shi ba. Haka kurin mutum bai san ki ba, bai san taɓa ganin ki ba, sai ya yanka miki ƙazafi. Dan Allah dan Annabi ki yi wa kanki faɗa, kar ki ƙara yin haka. Wallahi wannan kalmar da take gaya wa 'yar, shi kuma sai take dukan shi da bulala, sai ya tsaya a soro yana kuka. Dan da kuka ya shiga cikin gidansu. Da kuka ya shiga cikin gidan, sai yake gaya wa uwar ga yadda suka yi da yarinya, kin ji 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 abin da ya faru. Tun daga kan wancan maƙocinsu da wannan mutum da ta gaya mai ta gamu da shi, har kuma shi yadda suka yi. Sai ta ce to ai duk inda kake kai ta addu'a akan Allah ya sa ma ido akan zuri'arka. To kaga shi isa a wannan gabar nake cewa ita wannan yanayi da muke ciki na ƙasa har yana neman ya taɓa tarbiyyar 'ya'yanmu. Eh, kaga a nan idan ba a jajirce ba, kuma in ba dan har ga Allah, dan lamarin na uwa ne. In ba dan uwar tsayayya ba ce, to fa ba abin da ba zai iya faruwa ba. Eh, babu abin da ba zai faru ba. To, sannan wasu lokutan kamar yadda ka yi tambayar cewar yanayin ya kai ya taɓa tarbiyya, ya taɓa aure. Wani lokacin mu ma mata da namu laifin. Saboda me? Idan Allah ya yi wa mijinki wadata, to ita fa mace wani lokacin takan tashi kamar akuya. Yadda ka kiwata ta, haka za ta tafi. Ya Allah ta tashi da taka tsantsan, ya Allah ta tashi almabazzara, ba yanda ba ta iya kaiwa. Saboda akuya idan ta ƙoshi da yawa ta fiye ta'adi. Gwara ka bi ta saisa saisa, kada ka matse mace, kuma kar ka sake da ita, idan in ta sake lalacewa take. Kai da kanka kai ne mafarin tarbiyyar gidanka. Saboda me? Abin da kai a gidanka shine na matarka. Ita kuma mata ita za ta seta 'ya'yanka a kai. To wannan sai muka manta da abubuwan da mu matan da ku mazan. Ka auna ka gani, za ka samu mutumin da ko ya ƙaƙa a cikin gidansa, shi fa bai yadda, bai ma san me fara'a tsakaninsa da mata ba. Kuma da ya fahimta, wannan reni yake jawowa. Saboda me? Idan matarka bata zama abokiyar nishaɗinka ba, to da wa za ka yi? Ka fa rabota da gidansu, ka kawo ta. Ta zo ta zauna, rayuwarta ta ta'allaka ta da taka. Sai ka zo ka tsaurara mata wasu abubuwan wanda ba za ta iya ɗauka ba. Daga nan sai me? Sai reni. Amma idan ka sassauta mata, ka kasance kai kana tausayinta, dole ne ita ma za ta tausaya maka. Duk abin da ka rarumo ta san gida kayo da shi, ƙoƙarinta a kanta, a kan 'ya'yanta. Ba fa yadda za a yi ta bari wa'annan 'ya'yan tarbiyyarsu ta rushe. Idan ka jajirce a gidanka, to tabbas wannan jajircewar taka za ta shafi duniya. Saboda 'ya'yan nan naka baka san me ka haifa ba, me za su zama, Allah shi ne kaɗai ya sani. Kamar yadda na ce ma, albazazzaranci yakan kasance wa mata. Wallahi kamar yadda na gaya ma waccan, na ganta, na santa, na san dukkan wa'anda suka aikata, biyan ɗayan ne ban sani ba. Su ma wa'annan hasali ga ɗaki na ga nasu. Allah ya yi wa mijinta wadatar zuci dan talaka ne, wanda duk abin da ya rarumo gida ya nufo da shi. Duk abin da ya samu, Allah ba ni in kawo gida ne. To, idan aka ci a cikin gidan, ai akwai waɗanda ba su kai su ba. Maimakon aka ci aka rage, a fito a ba wannan matsayin maƙoci ne, wallahi sai dai a kai shi shara.
Insha Allahu wallahi sai dai a kai shi shara. Wallahi kamar nama, ƙwai, kifi. Ƙwai wanda ka sani dafaffe. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse maka da girman Allah. Tana nan ina nan. In na mata sharri, Allah shi ne shaida. Kuma in na mata sharri ni ma Allah ba zai bar ni ba. In na yi mata tana ganin ƙazafi. Aha, in ne mata ƙazafi to Allah ya fidda mata kadinta. Da hannuna a cikin shararta wallahi na cire ƙwai ya fi guda 20. Dafaffen ƙwai na rantse da Allah na cire ya fi guda 20. Wanda ma wanda ba a ɓare yake ba wani, wani kuma ɓararre ne. Saboda majoratin idan guri aka ce maka ana samun kulawa, ai za ka ga sharan ma ba wani abin kirki ba ne a ciki. To idan na tashi da safe a ɗaki a sama mu uku ne. Ɗaya ta tashi na kama ɗakin sai muka zama mu biyu daga ni sai ita. Ai ina ga irin wannan ba abu ne wanda za ka yi gaggawar kai shi shara ka zuba ba. Shawarci na kusa da kai idan ba zai ci ba. Idan shi ma ba zai ci ba, nemi na ɗayan shi ma in ba zai ci ba fa akwai almajirai. Kuma in ba almajirai akwai mabukata. To ya ilahi sai ta kai wannan ka ɗauka ka kai ka zuba a shara. Na rantse da Allah da hannuna na ɗauko na wanke. Kai ni ba almajirai na ba, mu muka yi amfani da shi a ɗakina. Mu muka yi amfani da shi a ɗakina. Wallahi na rantse da Allah da hannuna a hannunta na anshi nama tab roba oke. Na wanke an yi amfani da shi kuma har 'ya'yanta. To kaga wannan yana daga cikin abubuwan duk da zai sa aure ya mutu. Idan aka samu mutum mai nisan hankali ko kuma aka samu mutum wanda lissafinsa ya kai zai hangi wancan in kai kana ganin ba za ka iya kwatsarta ba ko don wata dama ce ita tana ganin shi ya manyanta shi ita kuma da ƙuruciyarta. Idan ta yi mai hayaniya ta kai har an kai gaɓar da za a rabu, ƙarshenta ba zai samu wata kamar ta ba. Zai iya jure wannan takaicin nata da zai yi ta haɗiya, ba zai iya tsawatarwa a gidan ba. Kaga wannan duk matsala ce wacce aure zai iya mutuwa ta kanta. Eh, duk matsala ce wacce aure zai iya mutuwa a kanta.
Da aka shiga wannan yanayin rayuwar suna ci gaba da samun wannan abun ko kuwa ba sa samu?
Haba. To ai shi da Allah ya so, ai shi Allah ya mai rasuwa mai gidan. Yanzu zancen da ake, in ka gangara ƙofar gidan Hajiya Mariya tana nan tana kaɗa miyar kuka da kuɓewa tana siyarwa. Rayuwa ba yanda ba ta juyawa. Kaga wasu abubuwan mu muke siwa kanmu da kanmu. Wani abun in kin samu dama cewar Allah ne miki wannan liɗifin, ke kuma sai ki ɗauki rashin lissafi ki kawo shi akan abin ki ɗora. Ba za ki ɗauka ki yi taka tsantsan da yanayin da Allah ya kawo ba. To kaga wa'annan duk gaɓa ce wacce aure zai mutu idan ba a yi haƙuri ba. Ke kuma abin da ya kamata a nan a ce iyaye sun shiga ciki, in har aka tsawatar kaga duk abu ne wanda za a yi sebin ɗinsa. A nan sai ka ga wani in ya tashi ya ce zai ɗauki mataki ya daina kawo waccan damar da Allah ya baki, kika ƙi ki yi amfani da ita. To kaga daga haka sai samun matsaloli. Duk bayan da ba za ta iya kawayawa ba wallahi. Yanayin ƙasa kan sai dai alhamdulillah, da namu laifin da na shugabanni da na kowa ma ba yadda baya kayawa a ciki wannan sabgar.
Maman Fati, mun gode da wannan gudunmawa, Allah ya saka da alheri, da fatan dukkan masu saurare za su amfani da darasin da ke cikin wannan maganganu ta yadda za a gyara, tunda abin da ake kawo tarihi dama ana kawowa ne saboda ya zamanto an koyi darasi. Maman Fati, mun gode, Allah ya saka.
To masha Allah, ni ma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Madalla, fatan alkhairi.
To assalamu.
Ƙasar mu ta faɗo wani yanayi ana zaman lafiya. Bugu da ƙari gabas da yamma abinci bai samuwa.
Ƙasar mu ta faɗa wani yanayi ana zaman lafiya. Bugu da ƙari gabas da yamma.